Azim, kana bani mamaki. Kai da kake ƙoƙarin bid'antar da mutane, ka je a fara canza maka sunanka. In har Tijjaniya ko 'yan Tijjaniya 'yan bid'a ne, kai fa sunanka Tijjani Guruntum. Lalle wannan sunan aka sa maka na Tijjani. In Tijjaniya bid'a ne, 'yan Tijjaniya bid'a ne, to sunanka ma bid'anci ne. Amma har yanzu da shi kake amfani. Ni kwa na san dukkan mutumin da ba musulmi ba, in ya musulunta yana da wani suna wanda ba na musulmi ba, canza mai sunan ake yi. To in ka cika kai cikakken ahli sunna ne, wannan suna na Tijjani Guruntum ka je ka goge shi saboda kiyayya ga ɗarikan Tijjaniya, saboda kiyayya ga Shehu Tijjani. Amma gashi nan da wannan sunan kake biyarin, da wannan sunan kake amfani. Amma kana ƙoƙarin kuma ka ci albarkacin wannan sunan. Ɗan ɗaukakan da ka samu da ɗan hasken da ka samu, wallahi ka same shi ne Malam Tijjani Guruntum albarkacin Shehu Tijjani. Albarkacin an sa maka suna ko an sa wa babanka suna ko an sa maka kakanka suna daga cikin sunayen waliyan Allah Shehu Tijjani. Idan har kai ba wahabi ne na gaske Tijjani Guruntum, dan girman Allah daga yau ka canza sunanka daga Tijjani Guruntum ya koma wani suna na daban, shine za mu tabbatar da cewa cikakken ahlus sunna ne kai. Shine za mu tabbatar da cewa cikakken ba wahabi ne kai Tijjani Guruntum. Amma ka ga kada sunan Shehu Tijjani wannan da kake gai Tijjani Guruntun nan, ka duba ka gani a haka kamar mutum, wallahi duk girman ba wahabi za ka kwakwalwar shi irin ta yara ne. Duk girman ba wahabi za ga in ya buɗe baki yana magana, wallahi wauta ne za ka jira fitar daga cikin bakin nasu. Yanzu da ka zo kana magana Tijjani Guruntum akan abin da ya shafi ainihin an yi magana akan kabarul ahad da Sheikh Professor Ibrahim Makari yayi magana, me ya na kawo zancen maganan kabarul ahadi, ka zo ka kushe abin, ka soka abin. To duk wanda ya zo a cikin wahabiyawa ya soka maganan Professor Ibrahim Makari, ba Professor Ibrahim Makari ya soka ba, ya soka magabata ne. Ya soka magabata ne. An gane ko? Irin su Hafiz al-Iraqi ya soke su, da manya-manyan malaman hadisi irin su Ibn Hajar al-Asqalani, irin su Imam Nawawi, su kuka soka ya ku wahabiyawa, ba Professor Ibrahim Makari ba. Domin asalin maganan magana ce ta malamai, sai aka fake ana ainihin yi ma musulunci zagon ƙasa, aka fake da Professor Ibrahim Makari. Bari mu barku da maganar shi kuma raddi ya biyo baya insha Allah, ba da ɓata lokaci ba. Bari mu barku da maganar shi.
Ba zai yiwu ai a zura ma wani ido yana batar da jama'a ba, haka ne ko? Ba zai yiwu a zura ma wani ido yana so ya ma al'ummar annabi in giza mai kan turuwa ba, haka ne ba? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wai ana magana akan kabaru ahad zanni subut aba mala. To wani ya kamata ya faɗa, amma wallahi ba wadda aqidarsa ɗariƙar Tijjaniya. Shi faɗin ɗariƙa ya yarda hatta wannan Salatul Fatih annabi ne ya taso ya zo ya ba mu Shehu Tijjani keke da keke, kuma babu shaida daga shi sai Shehu Tijjani. Kuma shi ne wannan maganin fa ya yarda wannan maganin gaskiya ne kuma yaƙini ne.
To bari in dakata daga nan. Kai Malam Tijjani Guruntum ya tabbatar da cewa ta'assubanci da son zuciya, kamun Shehu Tijjani ya ce ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamun shi an yi shehunne da dama irin Sidi Abdulkadir Jilani. Sidi Abdulkadir Jilani ya ce ra'aitu Rasulullahi bi Bagadada, na ga manzon Allah a Bagadada. Kamun Shehu Tijjani akwai manya-manyan malamai irin su Abu Hamid al-Ghazali, shi ma ya ce ra'aitu Rasulallah. Ga Imam Suyudi, wannan Imam Suyudi ya ce ra'aitu Rasulallahi aksar min 75 marratan, har ma ya ce wa sabatuhu biyadi. Na ga manzon Allah fiye da 75 marratan, fiye da so 75, har ma na gaisa da manzon Allah hannu da hannu. Shehu Tijjani ba shine farko wanda ya fara da awan ya ga manzon Allah ba. A shin ga littafin ku Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ga shirin ya faɗa a cikin Madarijus Salikina, ga abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake tabbatar mana cewa Ibn Taymiyyah shi kanshi ya sha an so fatawa daga manzon Allah, hadisi daga manzon Allah tsakanin Ibn Taymiyyah da Annabi. A cikin mafarki ma kuma yake ansuwa kuma ya zama addini. A cikin mafarki. Ai har gara mutumin da zai ce na gani ne ido da ido na an so saƙon, da wanda zai ce a cikin mafarki ya an so fatawa daga Annabi kuma abin ya zama addini. Ga abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce qala shaykuna, Shehunmu ya faɗa, ma'ana Ibn Taymiyya, kana yushkilu alayya ahyanan, ya ce ya kasance yana rikirkice mu wani lokaci, hala man usalli alaihi janaiza, halin wanda zan yi sallan gawa a kan shi. Ma'ana idan mutum ya mutu aka kawo zan mai sallah, sai abin ya rikirkitar da ni, sai in rinka tunanin hal huwa mu'minun aw munafiqun, shin wannan gawan musulmi ne ko munafiki ne? To idan ina cikin wannan yanayin, fara'aitu rasulullahi fil manam, sai na ga manzon Allah a cikin bacci, inji Ibn Taymiyya. Sai na ga manzon Allah a cikin bacci, fa sa'altuhu, sai in tambaye manzon Allah an masaila adida, mas'aloli da yawa. In dai an so saƙo daga annabi ne, a ce wannan saƙo ne daga annabi ya zama addini, kamun Shehu Tijjani ya yi, Ibn Taymiyya ya riga shi, domin Ibn Taymiyya ya zo bayan hijirar manzon Allah shekara 350 ko da 70, shi ko Shehu Tijjani shekara 1150 bayan hijirar manzon Allah. To kamun Shehu Tijjani ya da awan ya ga annabi, har annabi ya bashi sako mu shafa hatan, Ibn Taymiyya ne ya fara yin da awan ya ga annabi, annabi ya bashi sako ya zama hadisi. Ga hadisin da Ibn Taymiyya ya rawaito daga bakin Annabi Muhammadu, wanda shi wannan hadisin hadisul ahadi ne, saboda kabarul ahadi ne, saboda babu wani wanda ya ji wannan magana daga bakin annabi sai Ibn Taymiyya. Gashi min ha ya ce hazi masaila, ya ce fasaltu an masaila adida, min ha daga cikin ta hazihi mas'ala, akwai wannan mas'alan. Faqala, sai annabi ya ce wa Ibn Taymiyya, alliqi du'a bi shar'i. Ya Ibn Taymiyya, duk wanda zaka zo kama sallah, zaka yi addu'a, to ka yi mai addu'an nan ne da sharaɗi, sai ka ce Allahumma gafir lahu in kana mu'mina. Shine sharaɗin. To wannan alliqi du'a bi sharaɗi zance ne, hadisi ne da Ibn Taymiyyah ya rawaito daga wurin manzon Allah. Babu kuma wanda ya rawaito wannan sai Ibn Taymiyyah. In ana neman tataccen maƙaryaci, in ana neman masu tura abu a cikin addini wanda manzon Allah bai faɗa ba, in aka samu Ibn Taymiyyah da almajiransa, magana ya ƙare, ya kai buruntu. Buruntu kace kowa ya kai buruntu. Ga bid'a a cikin addinin ku, ga ƙarerake a cikin littattafan ku, ga yi ma annabi ƙarya, ga hadisan ƙarya da aka rawaito daga wurin manzon Allah. Bayan Ibn Taymiyyah bai zamani da annabi ba, bai zamani da Sayyidina Abubakar ba, bai zamani da Sayyidina Umar ba, bai yi zamani da Sayyidina Aliyu ba. Haka Ibn Taymiyyah kun yi da abin cewa yana ganin manzon Allah. Ba ma a baccin ba, gashi can Abdulhadi ya kawo a cikin Al'uqudud Durriya, ya ce wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatta mahabuban bi ainil basirati. Ya Ibn Taymiyyah, kaga Allah, shi da aka ce ya ga Allah ido da ido. Tijani, akwai ƙarya da ta wuce mutum Allah ce la tudrikul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful kabir? Akwai ƙarya da ta wuce Allah ya ce ba iya ganin shi a nan duniya, mutum a ce ga wani? Duk Shehu Tijjani bai taɓa cewa ya ga Allah ba. Duk cikin littafin Shehu Tijjani ce maka ya ga Allah, Shehu Ibrahim bai taɓa cewa ya ga Allah ba. To gashi Ibn Taymiyyah ya ga Allah. Kuma wa shahatta mahbuban, ka ga Annabi Muhammadu bi ainil basirati, da idanu na basira kiki, gashi an tabbatar Ibn Taymiyyah na ganin Annabi. To kamun Shehu Tijjani ya ga Annabi har ya an abu a wurinsa, Ibn Taymiyyah ya riga shi. Domin Ibn Taymiyyah ya riga Shehu Tijjani zuwa da kusan shekara 500 da wani abu. Da kusan shekara nawa? 500 da wani abu. Min hazil mas'ala, faqala, sai annabi ya ce alliqi du'a bi sharadi, ko kuma a sharɗa sharɗa ya Ahmad, ka sa sharadi ne, ka sa sharadi ya Ahmad. Ga ku ƴan bid'a, Malam Tijjani Guruntum, akwai wata addu'a ta sakandamai ta bokanci wanda duk duniya ba malami da ya rawaito wannan bokanci a cikin littafin sai Ibn Taymiyyah. Bokanci wanda la fi kitabillah wala fi hadisi rasulillah, bai zo a cikin littafin Allah ba, bai zo a cikin hadisan manzon Allah ba, amma haka Ibn Taymiyyah ke ta koyar da almajiransa bokanci. Ka je ka duba ainihin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo a cikin Ad-Dibbun Nabawi. A cikin Ad-Dibbun Nabawi yake cewa Ibn Taymiyyah ya mallake wani sirri. Sannan ka duba Zadul Ma'ad zaka gani ma a cikin Zadul Ma'ad ma ya kawo. An fahimta ko? Ibn Taymiyyah ya ba da wannan tsibbin. Ibn Taymiyyah cikakken ɗan tsibbi ne. Yace yuktabu, ana rubutawa ala salasi waraqatin, akan takaddu guda uku, li'afin, ga mai yin haɓo. Tijani, wannan fa ba daga annabi aka rawaito ba, ba daga Allah yake ba. Amma Ibn Taymiyyah ce ana rubutawa a ainihin, in ka gara baka ce waraqatin, in ka gara baka ce ganyen bishiya guda uku, in ka gara baka ce fararen takaddu guda uku, za a rubuta li'afin, ga mai yin haɓo. Bismillahi farrat. Wannan fa sunan wani aljani ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba taɓa rawaito wannan a cikin littafin addini. Me farrat? Farrat wai ta gudu kenan. Da sunan Allah ta gudu. Farra ya firru farrat. A fahimta? Bismillahi marrat.
Da sunan Allah ta shuɗe. Wannan bokancin ba a samo shi ba sai a cikin littafin Ibn Taymiyyah. Ba a samo wannan sakandamin da wannan bokancin ba sai a wurin Ibn Bismillahi qallat, da sunan Allah ta karanta. Waye rawaito wannan? Annabi ne ya koyar? Allah ne ya koyar? To ga malaman ku ba abin da suke koyarwa sai bokanci a cikin littafan su. Gashi wannan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ne ya tabbatar da Ibn Taymiyyah ne ya rubuta wannan. Sai ya ce wa ya akuzu kulla yawmin waraqatan, kowace rana sai ka ɗauki ainihin fallan takarda ɗaya ko ganye ɗaya, wa yaj'aluha fi fami, sai ka sa a bakinka, wa yabtalu bi ma'in, sai ka shanye da ruwa. Gashi Ibn Taymiyyah, gashi Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah gashi. To saboda hakan nan zancen maganar cewa Shehu Tijjani ana maganar hadisul ahadi, shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba shi ne farkon wanda ya fara da'awan ganin annabi ba. Akwai mutawatira jama'a da yawa wanda suke cewa ra'aytu rasulallah, kamar yadda Barhama Abdul Zati yake cewa ra'aytu rasulallahi jada bi bugeti wa ma gaba an dar baran wala bara. Bari bar shi gaba da bayanansa sai in ci gaba da radda shi.
Jama'a mun fahimta? To suna nan har a mafarki ana karɓar shari'a. To wai wanda shi aqidarsa wannan ita ce aqidarsa akai, kuma waɗannan mafarkai da waɗannan labarun duka ya yarda gaskiya.
To kai Tijjani Guruntum, wannan da na karanta da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo ba a mafarki ba ne Ibn Taymiyyah ya anso shari'a daga manzon Allah. Sallan gawa yana daga cikin shari'a ko daga cikin shari'a Tijjani? Salisu, sallan gawa na daga cikin shari'a ko baya ciki? Yaya aka yi kuma Ibn Taymiyyah ya ce baya ma mutum sallah sai ya ga annabi tukunna a mafarki, annabi ya gaya mai ga addu'an da zaka yi mai tukunna ya mai gashi dai kana yushkilu akana kana shaykhuna kana yushkilu alayya ahyanan hala man usalli alayhi aljanaiza hal huwa mu'minun aw munafiqun fara'aytu Rasulallahi fil manami fasaltuhu an masaila adida minha hadhihi almas'ala faqala alliki du'a bisharti aw ash-shart ya Ahmad. Wannan fa hadisi ne, shari'a ce. Ibn Taymiyyah sallan gawa addini ne, sallan gawa shari'a ce. Ibn Taymiyyah ya anso a mafarki daga wurin manzon Allah, kuma ya dama yadda ya koyo daga wurin manzon Allah a mafarkin kuma haka yake yi. Haka yake yi. Wannan shi ma ba, wannan shi ma, wannan shi ma, wannan shi ma annabi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To saboda haka Malam Tijjani Guruntum, wallahi ni na mamakin yadda
Ne. To ya kamata kuma ya je yana maganan hadisin da aka rawaito daga wane wane, akwai zato a ciki ko ba zato, ga asalin zato a nan. Amma haka ne ko ba haka ba?
To ai in asalin zato ne Malam Tijjani Guruntum, ka sani kamun a samu zato daga ainihin cikin ɗariƙar Tijjaniya an fara samunta daga wurin Ibn Taymiyyah. Domin Ibn Taymiyyah, ina maimaitawa, ya zo bayan hijirar manzon Allah shekara 450 ko da 70, Shehu Tijjani ko 1150, tsakanin su shekara 500 da wani abu. An fahimta ko? To kaga in zato ne a maida addini zato ko kuma a an so abu daga a cikin mafarki, Ibn Taymiyyah shi ya fara kamun Shehu Tijjani. Sannan maganar hadisul ahadi, dan Professor Ibrahim Makari ya ce zanni subuti ne, magana shi ce, magana ce ta malamai. Amma saboda kiyayya da ta'assubanci irin naku na Wahabiyawa sai ku rinka ɗauka kuna dangana abin ga Professor Ibrahim Makari. To ku sani ba Professor Ibrahim Makari kuke cin mutunci ko kuke zagi ba. Wallahi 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 malaman addini da suka tabbatar da wannan su kuke cin mutunci kuma su kuke zagi. Yanzu ga Hafizul Iraqi, ai abin da Hafizul Iraqi ya faɗa kenan, ya ce aqsamul hadisi, ya ce wa ahlu hadha sha'ani qassamu sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Yace fal awwalul muttasilul isnadi bi naqli adalin dawidul fuadi. Yace wa asal wa ahlu hadhihi sha'ani hadha shani ahlu ma'abota wannan sha'anin qassamu sunan, sun rarraba sunnonin manzon Allah ila sahihin, akwai hadisi sahihi, wa da'ifin, akwai hadisi da ifi, wa hasanin, akwai hadisi hasanin. Sai ya ce fal awwalu, na farko, al muttasilul isnadi, shine wanda isnadin shi ya sadu bi naqalin, ta hanyar cirowa, adilin, adali, dabidil fuadi, mai cikakkiyar zuciya wacce ta iya haddace abu bata mantawa. Sai ya ce min misli ko an mislihi min gairi ma shuzuz wa illatin qadihatin fatuzi fasahihu wadda ifu qasadu fi zahirin lalqada wal mu'tamadu imsakuna an hukumina ala sanad bi annahu asawhu mutlaqan wa qad fada bihi qaumun faqila malikun annafi'in bima rawahu nasiku. Yace Ya ce bi naqali adilin dabidul fuadi, da cirowan wanda yake adali mai cikakke zuciya wacce ta iya hadda ba ta mantuwa. Shi ma ya rawaito min mislihi ko an mislihi, daga misalin su mai cikakkiyar hadda, min gairi ma shizuzi, wanda ba a samu shizuzi a cikinsa ba. Ya ce wa illatin, ba a samu illa a cikin wannan hadisin ba, a cikin wannan ruwaya ba, hatin mai suka fatuzi, ballantana ma ta cutar. Sai ya ce fasahihu, kaga hadisi in an ce hadisi ingantacce, wadda ibi, in an ce hadisi da ibi, kasadu, sun nufi haka ne fi zahirin, a cikin zahiri kawai, lalƙafa, amma ba a yankewa a ce wannan hadisin maganar manzon Allah ce kai tsaye. Yace wal mu'tamadu, abin da muke lura da shi, imsakuna an hukumina ala sanad, shine kamewan mu da mai hukunci a bisa sanadi. Bi annahu asahu mutlaqan, mu ce wannan sanadin ya inganta, saki faɗa maganar manzon Allah ne. Yace wa qarfa da bi qawm, duk da waɗansu mutane sun kutsa suna yanke hukunci su ce maganar annabi ce kai tsaye. Yace to wallahi tallahi mu mun kame, ba yadda za a yi kawai daga an ce hadisi ingantacce ne mu ce tabbas maganar annabi Muhammad ne. Ga abin da shi mai Hafizul Iraqi ya faɗa. Ga abin da Hafizul Iraqi Abul Fadl Zainuddin Abdurrahim Ibn al-Hasan Hafizul Iraqi, ga abin da ya faɗa. Sannan a an so abu daga wurin Allah ko daga wurin manzon Allah. Yanzu ga wannan littafin, kai me kake da suna, Guruntu. Guruntu kake ko Guruntu? Ga wannan littafin Tarihul Khulafa ne na al-Imam Al-Hafiz Jalaluddin Suyudi. An gane ko? A cikin wannan littafin, bayan mutuwan Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz wani bawan Allah ne wanda ya yi adalci, bacin sahabbai tabi'i ne, ba samu mutum mai adalci a zamanin mulkinsa ko kalifancinsa ba, Umar bin Abdul Aziz. To bari mu tabbatar maka da cewa dan abu ya sauko daga wurin Allah ko ya faɗo daga sama ko ya zo daga wurin, an ce an sabo daga wurin manzon Allah, bai nuna wannan abun wahayi ne. Kuma kamun zuwan Shehu Tijjani haka ya faru da yawa a cikin addinin Musulunci. An fahimta ko? An so wasu salatul fati annabi Shehu Tijjani ya an so daga manzon Allah. Akwai abubuwa da aka an so da dama wanda kuma sun zama addini ba kamun zuwan Shehu Tijjani. Yanzu misali ga wannan Imam Suyuti ya rubuta. Ka je ka duba zikiru mardihi wa wafatihi, a cikin ambatan rashin lafiyan Umar bin Abdul Azizi da kuma wafatin Umar dan Abdul Aziz, a cikin wannan littafin gashi yake cewa wa qala Yusuf bin Mahik, Yusuf dan Mahik ya ce bainama nahnu nusawwi turab, yayin nan bayan Umar dan Abdul Aziz ya mutu an kawo shi makabarta, muna daidaita ƙasar shi, an ma sa shi a cikin kabari, muna daidaita ƙasar shi, ƙasar kabarin ala Umar bin Abdul Aziz, a bisa Umar dan Abdul Aziz, istaqada alaina kitabu waraqin minas sama'i, sai ga wani littafi yana fadowa daga sama, takarda tana fadowa daga sama. Fihi a ciki bismillah, an rubuta bismillahir rahmanir rahim, amanin minallahi, aminci daga Allah, li Umar bin Abdul Aziz minan nar, Umar dan Abdul Aziz ba zai shiga wuta ba. Ya sunan wannan? Malam Tijani? Sako daga Allah, amma sai a ce wannan saƙon ya zama wahayi? To salatul fati lima ugulika da kuke musu akan da ita kanta daga takarda, daga yadda takarda ta faɗo daga sama akan kabarin Umar dan Abdul Azizi, an gafarta mai, dan aljanna ne. Haka mu Tijjanawa muka yadda cewa salatul fati ta zo ne daga sama a takarda ta haske, lokacin da Imam al-Bakri ya je yana roƙon Allah ya bashi wani salati wanda ya fi kowanne lada da gwaɓi a wurin Allah. Kuma sannan an rawaito ta da wata ruwaya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ugulika, wanda Imam Ali ya rawaito, wanda in ka duba yana nan a cikin Dahiyal Madhuwati wa Bari al-Masmukati, in ka duba yana nan a cikin Ibn Kasir, shi ma ya rawaito. Saboda haka Tijjani Guruntum, wannan maganar kuke ƙoƙarin suka akan maganar hadisul ahadi, kabarul ahadi, ba kuna sukan Professor Ibrahim Makari ba ne. Wannan kuna sukan malaman hadisai ne wanda suka tabbatar da haka. Professor Ibrahim Makari ba shi ya tabbatar da haka ba, malaman hadisai suka tabbatar da haka. Yawwa, saboda haka nan duk abin da za ku yi hasara ne. Professor Ibrahim Makari ya fi ku, ya yi gaba da ku wallahi. Na gaba sai gaba, wallahi na gaba ya yi gaba. Saboda haka wannan takaitaccen sako ne wanda na gabatar zuwa gare ka, Tijjani Guruntum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.